Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 21 cikin watan Satumba shekarar 2022. Saboda ba a tambaya ba, saboda ba a tambaya ba. Inda aka ba mu karatu yana daga Matthew Sura 7 aya 7 zuwa 11. Matthew Sura 7 aya 7 zuwa 11. Ku yi roko za a baku, ku nema za ku samu. Ku kwankwasa za a buɗe muku, gama duk mai roko yana karɓa, wanda kuma ke nema na samu, wanda kuma ya kwankwasa za a buɗe mai. Ko kuwa wane ne a cikinku wanda idan ɗansa ya roki gurasa zai ba shi dutse, ko kuma idan ya roki kifi zai ba shi maciji? Idan ku da kuke mugaye, jini da nama, kun san yadda za ku ba da kyautai masu kyau ga ‘ya'yanku, belle Ubangiji Ubanku wanda ke cikin sama ba zai ba da abubuwa masu kyau ga masu roƙonsa ba? Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewar mu na daga Matthew Sura 7 aya 8. Matthew Sura 7 aya 8. Domin duk mai roko na karɓa, wanda kuma ke nema na samu, wanda kuma ya kwankwasa za a buɗe mai. Matthew Sura 7 aya 8. Matthew Sura 7 aya 8. Domin duk mai roko na karɓa, wanda kuma ke nema na samu, wanda kuma ya kwankwasa za a buɗe mai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Saboda ba a tambaya ba, saboda ba a tambaya ba. Kaunataccen Ubangiji, yawancin lokacin Kiristoci suna ba wa kansu ciwon kai don abin da bai kamata ya zama matsala ba. Ana da Uba a sama wanda shi ne maɗaukaki kuma ya mallaki dukan duniya da dukan abin da ke cikinta. Idan muka dubi Zabura Sura 24 aya 1, Zabura Sura 24 aya 1 ta ce, duniya da duk abin da yake cikinta na Ubangiji ne. Amma duk da cewa muna da Uba wanda shi ya mallaki kome kuma nasa ne, muna damun ƙwaƙwalwarmu sosai game da bukatu na yau da kullum. Bayan za a iya roƙonsa cikin sauƙi kuma zai ba da duk abin da ake buƙata. Matsaloli da yawa sun daɗe da yawa domin maimakon yin addu'a sai aka shiga damuwa da juyayi da tashin hankali. Sashi na ƙarshe idan muka karanta Yakub Sura 5 aya 16, Yakub Sura 5 aya 16, idan muka karanta sashi na ƙarshe yana cewa addu'ar mai adalci tana da amfani da yawa. Kaunataccen Ubangiji, ba ce damuwar mai adalci zai yi amfani da yawa ba, a'a. Amma addu'a ne na mai adalci yake da amfani. Hakika, Matthew Sura 6 aya 27, Matthew Sura 6 aya 27 ya ce, wane ne a cikinku da ya yi tunanin zai iya kara taku ɗaya ga tsayinsa? Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine duk wani damuwa da muke yi, menene za mu iya mu yi a kan damuwan nan, za mu iya maganta shi? Babu, sai dai mu zo gun Ubangiji, shine zai iya maganta. Yesu Kiristi ya faɗa sare cewa damuwa bayya aikata kome ba, bayya biyan buƙata ba. Kada a nawaya wa kanku abin da ba za a iya ɗauka ba, wato kanmu jawo wa kanmu nauyin da ba za mu iya mu ɗauka ba. A roƙi Allah kuma zai ɗauke muku matsalolinku. Bai sanya iyaka ga abin da za ku roke shi ba, a'a, wato bai ce wannan ne za a iya roka, wannan kada a roka ba, a'a. A cikin Yahaya Sura 16 aya 24, Yahaya Sura 16 aya 24 ya ce, ku rokar domin farin cikinku ya cika. Saɓanin haka, wannan kuma yana nufin cewa ba za ku iya cika da farin ciki ba, sai dai kun roke shi kuma kun samu abin da kuke nema. Mutane da yawa suna fushi da Allah, kuma hakan bai kamata ba, domin sai sun je wurin duk wani maluki da za su iya kaiwa gare su, sai su yi takaici, sannan sai su komo ga Allah suna cewa me yasa ka yi min haka? Wato kaunataccen Ubangiji, daga farkon da mutum ya saɗu da matsala ko wani ƙalubale, maimako a je gun Ubangiji yin addu'a, a'a, sai a je gun makwabta, ‘yan uwa da sauransu, ana guni guni, ana magana da sauransu. Sai an yi an kasa, an ga cewa ba samu hanyar tsira ba, sai a ƙarshe a dawo kuma ana ce me yasa Allah ya yi haka. Kiristoci da yawa suna ɗora wa kansu nauyi domin ba su san yadda Allah yake ƙaunarsu ba, wato kaunataccen Ubangiji. Me yasa kullum idan ana mana magana ana ce kaunatattun Ubangiji? Inda Allah zai ba mu fahimta, mu fahimci yadda Allah ya kaunace mu, ashe da ba za mu ɗora wa kanmu nauyi ba, da kuma yadda yake so ya ba mu duk abin da muka so muka roka. Wato Ubangiji a shirye yake ko me muke nema ya ba mu. Yana son ku har ya sadaukar da ɗansa saboda mu duka. To menene abin da za mu tambaye shi wanda ya fi wannan ɗan? Ashe idan ya iya ya ba mu ɗansa, to ashe babu wani abin da zai fi ƙarfi kuma mu roka da zai ba mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Don me zai hana ku wani abu alhali bai hana muku ɗansa makaɗaici ba? Kaunataccen Ubangiji, a cikin Roma Sura 8 aya 32, Roma Sura 8 aya 32, wanda bai bar ɗansa ba, amma ya mika shi domin mu duka, yaya ba zai ba mu komi duka tare da shi ba? Wato yaya ba zai ba mu komi tare da Yesu ba? Ya ba mu Yesu kuma zai ba mu komi tare da shi. Idan muka dubi Matthew Sura 6 aya 33, Matthew Sura 6 aya 33 ya ce mu nemi mulkinsa, sa'alin nan duk komi za a kara mana, zai zama kyauta ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ubangiji Allah ya ba ku cek na bankinsa. Mun san cek shine ake karɓan kuɗi da shi a bankinsa. To, Ubangiji Allah ya ba mu nasa cek ɗin, wanda ku za ku rubuta abin da kuke so. Wato bai rubuta kuɗi ko menene za ku ja daga bankinsa ba, a'a, ku da kanku ku za ku rubuta menene kuke so. Maimakon kuna damuwa da yin tsalle-tsalle don neman mafita ga matsalolinku, wato ana ta zuwa gun mutane neman taimako maimakon zuwa gun Ubangiji. Ku durkusa ku rubuta a cikin wannan cek da Ubangiji Allah ya ba ku, ku rubuta abin da kuke nema. Bisa ga umarnin da ke cikin Matiyu Sura 7 aya 7 zuwa 8, Matiyu Sura 7 aya 7 zuwa 8 ya ce ku yi roko za a ba ku, ku nema za ku samu, ku kwankwasa za a buɗe, gama duk mai roko na karɓa, wanda kuma ke nema yana samu, wanda kuma ya kwankwasa za a buɗe masa. Bisa ga haka ne Ubangiji ya ba da wannan cek, kowa ya cika domin ya samu abin da yake nema. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta da kuma biyayya ga haka a cikin sunan Yesu, amin. An ja hankalinmu ga matsayi kamar haka, an ce a roki Allah duk abin da ake so, a roki Allah duk abin da ake so. Kaunatattun Ubangiji, ko da yake an ce mu roki Allah duk abin da muke so, amma mu tuna cewa ba wai za mu roke shi abin da zai saba tsakaninmu da shi ba, ko kuma abin da lokacinsa bai yi ba, a'a, mu roki duk ababe da za mu su samu mu yi tafiya tare da shi yadda ya kamata. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 44 zuwa 47. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 44 har zuwa 47. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Kaunatattun Ubangiji, ku samu a cikin addu'a, domin Ubangiji yana ziyartar Sokoto a wannan ƙarshen mako ta dalilin zuwa Pastor E.A. Adeboye. Wannan taron za a yi shi a dandalin ofishin mutanen immigration da yake kan hanyar Gusau a cikin Sokoto. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon hallara. Lokaci zai kasance
ƙarfe 4 na yamma, ƙarfe 4 na yamma.
Ma bari Ubangiji Allah ya ba da ikon kasancewa. Amin.
Wassalam.